So kenan, littafi na 12. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ya faɗa zuciyarsa tana mai matsewa a cikin ƙirjinsa saboda ganin ya samu soyayyar Rumaisa kamar yadda yake fata, gashi kuma zai rasa ta duk ko da ma tana son shi. Rumaisa ta ɗago ta dube shi sannan ta ce, "Na'am malam." Kana ta mai da kanta ƙasa. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ya yi murmushi yana mai gyara zama a kan bencin da yake zaune wanda yake opposite da wanda ma Rumaisan ke kai, sannan ya ce, "Na ji saƙon soyayyarki a gurin Malam Sadiq, kuma na ji daɗi, na yi farin ciki da jin ke ma kina sona kamar yadda na daɗe da fara son ki. Sai dai Rumaisa, ki sani ba zan zamo jagaba gurin ganin kin ruguza tarbiyyarki da kamalarki ba. Ba zan jagorance ki gurin saɓawa mahaifinki ba. Allah yana kallo na so ki Rumaisa, so mai tsanani, amma hakan ba zai sa na so kaina da zuciyata ba. Soyayyar da ya kamata na nuna miki a yau Rumaisa shine jagorantar ki zuwa biyayya ga zaɓin mahaifinki, wannan shine girma da mutunci na a gare ki. Rumaisa, ina mai shawartar ki akan amincewa da zaɓin mahaifinki, ki koya wa zuciyarki yadda za ta so wanda mahaifin naki ya zaɓa miki. Sannan abu mafi muhimmanci shine lafiyarki. Rumaisa, ba zan taɓa yafewa kaina ba idan har ma ya kasance a sabida ni lafiyarki za ta raunana. Ki sani ko kina tare da ni ko ba kya tare da ni ba zan so lafiyarki ta salwanta ba, ko da saboda wani ne, balle kuma a ce saboda ni karan kaina. Dan Allah Rumaisa, ki yi ƙoƙarin cire damuwa a ranki idan har ma kina son ganin farin ciki da walwalata. Domin ganin ki cikin lafiyarki da farin cikinki su ne kwanciyar hankali na baki ɗaya rayuwata. Don haka ki yi ƙoƙari ki cire ni a cikin zuciyarki, sannan ki koyi zaɓin mahaifinki, koyi yadda za ki kasance da zaɓin mahaifinki a zuciyarki. Kada kai kawai tai tana faɗin, "Zan iyakar bakin ƙoƙari na malam, ganin gurin na sanya kwanciyar hankali da farin ciki sun zamo aminai na kaɗai saboda kai, amma ba wai don zaɓin zuciyata ba. Amma ka sani bana jin zuciyata za ta taɓa kamuwa da soyayyar wani bayan taka ƙauna ce. Sannan bana jin za ta iya jure soyayyar ka bayan babu kai a cikin zuciyata. Sai dai zan yi ƙoƙarin ganin na dunƙushe soyayya na adana ta inda ni kaɗai ne zan fahimci tana nan. Sannan dan Allah kai ma kar ka cire ni a zuciyarka, ka bar ni na rinƙa shiga cikin tunaninka. Hakan zai zama min abun alfahari. Don Allah kar ka manta da ni daga taka." Daga haka ta ɗauki jakata ta fice daga cikin makaranta ma baki ɗaya, hawaye na yi mata zuba tana gogewa tana tafiya. Tabbas kalaman Hamid sun taka muhimmiyar rawa gurin sanya ta a cikin farin ciki, domin ko wani ne ya ɓata mata rai sai ta tuno da cewa farin cikinta shine na Hamid. Hakan sai ya sanya nishaɗi ya maye gurbin damuwa wanda yake akan fuskanta. Sai dai kan duk da hakan wasu lokutan tana ɓoyuwa ta yi ta kuka idan har ma ta tsuma a soyayya game da ƙaunar Hamid suka taso mata, musamman idan ta ji an kunna waƙar soyayya. Kafin nan daga bisani ta tattare kayanta ta koma Rijiyar Lemo gidansu Ammi. Ba ita ta dawo Tarauni ba sai a satin bikinta, sai kuma ziyara da bai fi sau biyu ta kawo ba a shekara guda. An yi aurenta da Mujahid kamar yadda Allah ya ƙaddara, kuma ta kasance haka nan ta yi rayuwa da Mujahid, rayuwa mai tattare da farin ciki da jin daɗi, saboda Mujahid yana matuƙar ƙaunar ta fiye da tunanin yadda ake tunani. Hakanan yana yi mata uzuri a mafiya lokuta na rayuwa. Tabbas ta ga ranar biyayya ga iyaye domin ta samu ingantacciyar rayuwa a gidan Mujahid, kuma nan ne mafarin arzikinta, domin dai Mujahid ya ba ta ƙwarin gwiwa akan dukkanin muradanta banda ma karatu. Amma ya taimaka mata ta hanyar barinta zuwa kasuwa ta yi sarin kayayyaki ta siyar. Sannan kasancewarta mai sha'awar rubutu ya cika mata wannan burin nata, domin dai ta yi tashi a duniyar marubuta a wannan lokacin, kuma ta yi tashi a social media a matsayin matashiyar 'yar kasuwa, domin ta yi sana'o'i kala-kala na online. Kafin nan ta fara haɗa jakunkuna da takalma tana sayarwa, tun tana sara tana sayarwa har ma ta je ta koyo ta fara yi da kanta da kanta. Kuma tun tana yi a gida tana sayarwa da 'yan unguwa da 'yan uwa da abokan arziki. Wani lokacin a hana ta kuɗin, wani lokacin kuma a bata. Har ta buɗe ɗan ƙaramin shago a unguwa tana zubawa, sannan tana buɗe makarantar koyar da jakunkuna da takalma.
A shekarar su 5 da aure, ita da Mujahid ta mallaki filaye manya guda biyu da ƙanana guda uku, sai kuma ɗan kunne da zobe na gold masu sauƙin kuɗi. A rayuwarsu ita da Mujahid sun yi taimakekeniya sosai, domin ya taimake ta kuma ita ma ta taimake shi kafin ƙaddara ta riga su, wato ƙaddara ta raba su, wanda wannan ƙaddaran ba komai bace face dangin miji. Da fari sun nuna mata tsananin soyayya da kulawa, haka ita ma, kafin daga bisani suka sanya mata idanu akan kasuwanci da take, inda suke ganin kamar tana lashe dukiyar ɗansu ne, duk abun da take gadaran tana da shi ɗin nan daga aljihun ɗansu. Eh, tabbas kowace mace tana amfanuwa da dukiyar mijinta idan har mutumin ƙwarai ne, kuma kamar ma haka Rumaisa ta mori dukiyar Mujahid duk da kasancewarsa mai ƙaramin ƙarfi kuma wanda ke ɗauke da ragamar gidansu, domin mahaifinsa ya kai tsufa da sai ya kwan sai da ma sai dai in ce sai yanzu baya iya fita, yana kwance sai dai a kawo masa. Hakan ya sanya ɗawainiya ta yi masa yawa, musamman da ya kasance babba a gida kuma mai tarin ƙanne mata. Sai dai ba iya kuɗin Mujahid ne ƙarfin ginuwar arzikin Rumaisa ba, domin mahaifinta yana yawan sanya mata jari wanda ba adadi lokacin da ya bata kuɗi, banda na shekara-shekara da ya zama kamar ma wajibi a gare shi yana bata. Kana da yayye da ƴan uwan mahaifinta da mahaifiyarta duk suna ƙara mata jari akai-akai. Sannan uwa uba ta samu alkhairai sosai ta hanyar rubutu wanda take alfahari da shi har ma gobe, domin dai ta samu tarin nasarori duk da cike suke da ƙalubale mai yawa a ciki. Sai dai su ba su dubi ƙalubalen da ke cikin sana'o'in nata ba, suka raina dukkanin wani alkhairi da take musu wanda suke ganin ta fi hakan, kafin kuma suka janyo sanadiyar rabuwarta da Mujahid gabaki ɗaya. A lokacin yaronsu Muhammad yana da shekara 3, su kuma suna da shekara 5 da aure, kasancewar sai da ta shekara 2 da aure kafin nan Allah ya bata haihuwa, kuma ta ɗauki ɗanta ta tafi da shi. Duk da hakan sai da ya ja wani rikici kafin Mujahid ɗin ya amince mata tafiya da Muhammad ɗin, kasancewar zugi babu adadi ana yi masa. Wannan kenan. Haidar sai da ya kwashe sati 2 yana jinya asibiti kafin aka sallame shi, amma hakan bai sanya ya cire soyayyar Rumaisa a zuciyarsa ba. Kullum gani yake abun kamar wasa ne, wai an ba da Rumaisa ga wani ba shi ba. Watanninsa 2 a gida da sallama ya nemi gurin karatu a ƙasar Cairo, ya tattara ya tafi ba tare da ɓata lokaci ba. Sai dai fa Rumaisa na nan makale a zuciyarsa, babu gudu ba ja da baya, tana nan. Yana da shekara guda da watanni aka tsaida ranar bikin Rumaisa akan sati 2 masu zuwa, kuma ba tare da ya sanar da kowa ba ya hau jirgi ya zo ƙasar mu Najeriya kaɗai don ya yi bankwana da Rumaisa, tare da ƙudurtawa ransa shi ma zai nemi wata ya aura, saboda ya gaji da rayuwar gauranci, kuma ya tabbatar yanzu Rumaisa ta yi masa nisa, nisan da babu mai haɗa su a yanzu. Bai sha wahalar ganawa da Rumaisa ba saboda kyakkyawar alaƙa da ke tsakaninsa da gidansu Ammi. Ya yi mata nasiha sosai a matsayinsa na malami, sannan ya bata shawarwari a matsayinsa na yaya. Kana ya bata gudumawar kuɗi masu dama wanda ba su cika yawa ba, hakan nan ba su yi ƙanƙanta ba. Sai dai haɗuwarsu ta taso musu da wani gurbi da ya fara cikewa a zuciyarsu, musamman ma dai shi ɗin, domin ita rashin Hamid ɗin ya fi komai ɗaga mata hankali fiye da komai na rayuwarta. Hakan ya sanya ranar jajiberin ɗaurin aurenta ta tura masa saƙon bankwana tare da ƙara jaddada masa tsayuwarta a rayuwarsa, domin hakan shine farin cikinta, kuma shine ya dawo mata da replay mai tsayawa a rai, domin dai ya sanar da ita kalmomi da duk masoyin gaskiya ya dace ya sanar da ita. Sanda Haidar ya ji mutuwar aurenta, abun san ma bai masa daɗi ba, duk da cewar iya tsawon wannan shekara 5 ɗin tana nan makale a zuciyarsa. Takanas ya kira ta, yi mata jaje tare da mata fatan hakan ya zamo shine silar wani alkhairi a cikin rayuwarta. Sannan ya yi mata albishir da ɗaukar nauyin karatun Muhammad tun daga kan nursery har secondary, inda ba tare da neman izini ba ya nema masa gurbi a makaranta mai kyau ta wuni, wato ɓangaren boko da islamiyya mafi kusa da Tarauni. Sanda Alhaji Sabo ya samu labari, sai da ya kira shi har gida ya yi masa ƙorafi akan hakan, amma sai ya sanar da shi ya yi hakan ne a matsayin yayanta ba da wata manufa ba. Shi ma Alhaji Sabo ya sanar da shi saboda uban yaron ne ya sanya ya yi magana, amma Haidar ya nemi alfarma akan Muhammad ya je makarantar tunda suna da ƙarfin iya sanya shi irin wannan makaranta. Ba lallai Mujahid ɗin ya tambayi wanda ya sanya shi a makarantar ba, kuma ko da ya tambaya a sanar da shi yayanta ne ya sanya shi, iya hakan ma ya wadatar. Bayan Abba ya yi sallama da Haidar, ya shiga gida ya turo masa Rumaisa, wadda dawowa ta kenan daga dubo shagon da ta kama haya take son zuba takalma da jakunkuna a ciki.
Wanda kuɗin kayan ɗakinta da ta siyar ne da kuma wanda 'yan uwa suka haɗa mata. Da sallama ta shigo tana sanye da riga da siket na kanti, rigar mai ɗan dogon hannu, ta ɗora musu lafaya a kai. Sai zabga ƙamshi take. Fuskar ta fayau babu kwalliya sai murmushi da ta ƙawata fuskarta da shi. Sosai zuciyar Haidar ta buga, sai dai tunawa da furucin mahaifiyarsa akan auren Rumaisa ya sanya ya shiga matuƙar ruɗani. Murmushin yaƙe wanda ya fi kuka ciwo yayi yana mai amsa sallamarta, idanuwansa na yawo a jikinta ganin yadda ta sake cika da kyau tamkar a yanzu take taken 'yan matancinta. Idan ba idanuwansa ne suka gaya masa ƙarya ba, sai yake ganin kamar tafi lokacin yammacin nata ma kyau. Kaɗa masa hannuwa ta a fuska ganin yadda ya saki idanuwa yana ƙare mata kallo tana faɗin hi kallon fa. So sake yaye tare da shafo sumar kansa da babu gashi da yawa sosai aka ya ce ina mamakin yadda ƙanwata take ƙara kyau bayan girma ya fara cin mata. Murmushi ta yi tare da sunkuyar da kai, kalmar ƙanwar nasa na shawagi a kunnuwanta. Gaida shi tai tana tambayarsa iyali, kasancewar dai lokacin haihuwar Muhammad din yayi aure da Khadija wadda tun tana shekara 12 mahaifinta ya bashi ita. Amsa mata da suna lafiya. Takwararki da 'ya'yanta suna gaida ki. Ya motsa fuska ta da mamaki tana nuna kanta ta ce takwarata kuma? Eh, takwararki fa. Jiya da dare Khadija ta sauka kuma har na yi wa yarinyar huɗuba da sunanki. Wani abu ne ya gifta a idanuwan Rumaisa, fuskarta na faɗaɗa da farin ciki, a bayyane yake ta yi farin ciki da wannan lamari. Kuma har a cikin zuciyarta ta yadda Haidar masoyinta ne na haƙiƙa, na gaskiya, kuma tana ji a ranta ko yau ya ce yana son ta za ta amince ta aure shi saboda halarcin da ya mata a rayuwa. A fili kam cewa ta yi amma gaskiya na ji daɗi sosai, Allah Ubangiji ya raya tukura bisa tafarkin tsira, ya sanya ta zamo a bar alfahari duniya da lahira. Amma ba ka ganin hakan zai kawo saɓani tsakaninka da mahaifiyar ita yarinyar? Musamman idan ta san da cewa yanzu ban da aure. Murmushi yayi sannan ya ce sanar da ita sunan bebin, kuma har zuwa yanzu da nake sanar miki ba ta yi wani yunƙuri mara daɗi ba, kuma insha Allah sunanki da na sanya wa yarinyar ba zai kawo fitina ba a gidana, sai dai ma alkhairai, saboda ke ɗin ummul khairi ce. Murmushi ta sake yi da kuma godiya, yayin da shi kuma ya miƙe yana faɗin bari na wuce, yamma na sake yi, ina yaro na ban gan shi ba, ina yake? Miƙewa ita ma tai tana faɗin yana gurin iyayensa, ban san ma inda ma suka yi ba. Bari na taka maka ko? No. Okay, yana wurin iyayensa. Bata ma san inda yayi ba, so bara ta taka mishi. No, ki koma ciki kawai dai, idan ya dawo kya gaida min shi. Insha Allah, ta faɗa ba tare da ta biyo ta bayansa ba. Hamid, menene ya faɗa bayan Malam Sadiq ɗin ya gama zayyano masa labarin mutuwar auren Rumaisa, amma me yasa ya sake ta? I mean, Rumaisa bata cancanci rayuwar zawarci ba, shekarunta sun yi kankanta da fuskantar wannan ƙalubale bayan waɗanda ta fuskanta a rayuwarta ta baya. Sauki ajiyar zuciya Sadiq ɗin yayi, shi kanshi zuciyarsa bata yi masa daɗi ba da jin wannan mummunan labari, sai dai ba yadda bawa zai iya yi da hukuncin Ubangiji. Ya dubi Hamid ɗin yana faɗin mu yi mata fatan hakan ya zamo shine alkhairi a gare ta, domin ba mu san rayuwarta da take gudanarwa a gidan mijin nata ba. Ta yiwu zawarcin ya fiye mata alkhairi ko ta samu wani mijin wanda ya fi wanda ta rabu da shi alkhairi a gare ta. Hamid ya yi shiru yana kallon Sadiq kafin nan ya furta abin da tun tsawon shekaru yake ganin ya kamata ya tambaya, amma ya kasa. Tsawon wani lokaci ka fara son Rumaisa? Sadiq ya yamutsa fuska kamar ma bai gane me yake cewa ba, sannan ya girgiza kai yana faɗin ban gane me kake nufi da wannan tambayar taka ba. Kallon ba wasa nake maka ba, Hamid din ya masa kafin nan ya ce cewa nai tun yaushe kake son Rumaisa? Shiru Sadiq din yayi yana kallon gefen Hamid, ya kasa cewa da shi komai. Hamid ya ce kar ka ce da ni tun kafin na fuskanci ina son Rumaisa kake son ta, amma na yi mana sakiyar da babu ruwa. Mu uwa kwance ɗa kwance, ni da kai muka yi baƙanin, muka yi bawan baƙanin. Murmushi kawai Sadiq din yayi sannan ya ce tuntuni ma na yi alƙawarin barin Rumaisa tun kafin ma na san kana son ta, so feel free ka shiga cikin manema Kar ma wannan karon ma ka rasa ta, domin Rumaisa ɗaya ce tamkar da dubu. Samun mace irin ta sai dai kan matuƙar nasara. Tabbas kowane ɗan adam yana da aibu, amma wani alkhairinsa ya fi aibunsa yawa. To kamar haka ne ga Rumaisa, duk da ban san abin da ya rabota da gidan aurenta ba, amma na san ba mugun hali ne ya fitar da ita ba. Kaɗa kai kawai Hamid ɗin ya zuciyarsa na ayyana masa zai iya yin aure, amma wani ɓangare na tuna masa da a koda wani lokaci zai iya barin duniya. Yana tuna masa a kowane lokaci zai iya rasuwa. Wani sashi na zuciyarsa ya raɗa masa dama ai dukkan mai rai ma mamaci ne, kuma ba a san ranar da mutum zai mutu ba, sai ma mai lafiya ma ya riga ma mara lafiya mutuwa a duniya. Sauƙi a jin zuciya yana mai jin ƙwarin gwiwar tunkarar Rumaisa da wannan magana a wannan lokacin. Ƙarami kasancewar zuwa yanzu ya kammala karatunsa har ya fara aiki shekara 4 da suka wuce ya sanya bai san da maganar dawowar Rumaisa gida ba sai da ta yi sati guda. Shi ma a bakin mahaifiyarsa da suke waya take jajanta masa al'amarin. A ranar koyewa Alhaji Sabo jaje, sannan ya shiga gida ewa Rumaisa ita ma, kuma shi ma ya kawo shawarar haɗa mata kuɗi ta ƙara jari, ko hakan zai ɗan rage mata wani sashi na damuwarta idan mata ya kifin kanta busy. Hakanan kullum da safe sai ya haɗo mata kayan break ita da Muhammad ɗinta, sannan kullum cikin yi wa Muhammad ɗin siyayya yake tun daga kan abinci, abin sha da na wasa. Sosai hakan yi wa Rumaisa ɗin daɗi kuma ya rage mata damuwarta matuƙa, musamman da yawancin dangi da 'yan uwa suke bata kulawa kamar su ɗauki zani su goya ta tsabagen yadda suke kulawa da ita. Shi dai ƙarami Allah ya gani yana matuƙar ƙaunar Rumaisa, sai dai tun sanda ya kammala karatunsa Alhaji Sabo ya bashi auren Sajida ƙanwarta, wadda san ma bai taɓa jin son ta a zuciyarsa ba. Hasali ma shi ganin ta yake tamkar Maryam ƙanwarsa wadda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Rumaisa kasancewar ta da ƙaramin ciki suka rabu da Mujahid, wanda dukkaninsu ba sani ba sai bayan da abun ya faru, wanda a take jini ya balle mata kuma ma ba tare da wani jinkiri ba cikin ya fita. Hakan ya sanya a ranar da ya sake ta ta fita iddarta. Yanzu haka tana zaune a sabon shagonta tana rubutun cinikin da ta yi yau a littafi kamar yadda take kullum. Wayarta ta yi ƙara. Daga kai ta yi tana kallon wayar, ganin mai kiran nata ba ƙaramin mamaki ta yi ba, don ta san halinsa, san ma baya kiran mutane ko mutum ma. Mutumin da sai ka yi masa kira 10 da ƙyar idan ma zai ɗaga guda ɗaya daga cikin kirori 10 da kake masa, sai an yi magana su ce wai sun yi busy. Katse kiran yayi kafin nan ta gama nazarin nata kuma ma ba tare da wani jinkiri ba ya sake shigowa wani kiran. Ajiye biron ta yi sannan ta ɗauki wayarta ba tare da ta ce komai ba bayan ta kara wayar a kunnen nata. Shi ma shirin yayi na tsawon lokaci, jin ba za ta fara magana ya sanya shi sauƙi ajiyar zuciya sannan ya ce my sister. Yanayin yadda ya yi maganar ya sanya tsikar jikin Rumaisa ya tashi. Wani abu ya kewaye jinin jikinta. Ta lumshe idanuwa a hankali tare da sanyawa janye wayar a kunninta, ta sauke numfashi kana ta maida wayar kunninta tare da faɗin assalamu alaikum Abu Suhaima. Murmushi yayi yana amsa sallamar tata, sannan ya ɗora da faɗin da fatan ƙanwata tana cikin ƙoshin lafiya, ya kuma muka ji da wannan abun da ya faru. Murmushi ta yi wanda iyakarsa leɓe sannan ta ce alhamdulillah. Good ya amsa daga can sannan ya ce Allah ya sanya hakan shine yafi alkhairi. An ce kin yi ɓari ko? Allah ya sanya mai ceto ne. Kaɗa kai kawai ta yi kamar yana gabanta sannan ta ce amin na gode. Suka yi shiru na wani lokaci kafin nan ya ce ina boy, baka san sunan shi ba ko? Tana jiyo sautin murmushinsa kafin ya ce haba dai mai, haba dai mai babban sunan. Sunan nasa ne ma yana da darajar da dole a rinka sakayawa, shi yasa ma ne tunanin ko kun yi masa inkiya ne. Ta yi guntun murmushi sannan ta ce ya amin kenan, har yau fa baka yi min barkar Muhammad ba. Hakanan duk cikin matanka ba wadda ta yi min. Sanda na je gidanku ma cewa aka yi ba za ka zo ba saboda baka zo kai min barka a gida ba, amma za ka shigo a satin, sai dai har yau satin bai fito ba. Ko in ce satin bai shiga ba. Su kuma matanka suka gudu suka ce wai ba sa nan, sanda na je gidan naka kuma ko mun haɗu a taro ba ku taɓa ce min wai an samu ƙaruwa? Allah ya raya. A dai yi mini irin barkan nan dai ba a taɓa ba. Ta mai da numfashi yayin da shi kuma Amin ya ce I am really sorry my sister, wallahi ina tsoron haɗuwa da ke ne saboda yadda zuciyata ke motsawa idan na ganki. Wai ma kin taɓa jin labarin irin soyayyar da nake miki kuwa?
Na so ki sosai, na so ki sosai Rumaisa, amma iyayen nan naki mata suka yi tsalle suka dire suka ce Allah ya kashe su ba za ki auri mai mata ba. Hakan yasa nake ƙauracewa dukkanin wani abu da zai haɗa ni da ke ko da ko a waya ce, saboda kiyaye shari'ar Ubangiji. Amma tun da haka ne ƙanwata an samu ƙaruwa, Allah ya raya ya sanya mu yi alfahari da shi duniya da lahira. Duka duka nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Har kullum dai ni ne naku Sadiq Namiji One.